Ok, to kamar yadda kuka sani shine yau za mu yi bayani akan indicator. Indicator gashi nan. Amma kafin na fara yin bayani akan ta, zan yi bayani akan yanda ake saka ita akan ta ainihin indicator. Da farko, in kana so ka sa ta baka da ita anan, za ka zo nan gurin. Ka zo nan gurin, sai ka danna. Idan ka danna, za ka ga ya kawo maka waɗannan abubuwan. Sai ka zaɓi indicator, ba ruwanka da wannan, ba ruwanka da wannan, wannan settings ne. Za mu yi bayani akan shi shi ma. Kawai sai ka zo ka danna kan indicators. Sai ka zo wacce kake so ka sa, moving average ce ko kuma exponential moving average ko Bollinger Band. Wannan ita ce muke aiki a kanta. Akwai sub indicators, ga su irin su MACD, irin su RSI, irin su KDJ. Wayannan suna bayyana ne a ƙasa wani lokacin idan ka sa su. Wannan kuma tana wannan, kamar wannan da muke kiranta MACD, moving average, wane ne waye. Sannan akwai relative strength index, ga su nan duk dai gaba ɗaya. To amma yanzu muna magana akan wannan ne. To nan gurin da kuke gani, in ka ga dama za ka iya canza settings. So amma yanzu ba zan nuna mana settings ɗin ba saboda it's too advanced. Za mu yi amfani da ainihin default setting da suka bada. Kun gan shi nan, gashi nan. Akwai 21, ita ce off. Akwai MB, wannan ita ce ta sama, wannan kuma down ce ta ƙasa. Wannan middle kenan, ita ce ta tsakiya. An gane ai. Za ka iya canja mata kala, gashi nan daga nan in ka ga dama. In ka ga setting bai ma ba, za ka iya zuwa nan ka yi setting. Wannan shine sunanta. An gane ai. Sai kai confirming. To yanzu za mu koma mu ga ya ake amfani da ita insha Allah. To yanda ake amfani da ita shine, mostly mukan je 15 minute time frame. Misali, kamar yadda kuka gani, za mu canja ƙaramin time frame tun da scalping zamu. To ya zamu mu samu amfani mu wannan ɗin? Abinda kawai za ka gane, ka ɗauka cewa wannan saman shine, ka ɗauka cewa shine, bari in canja kala. Sunana Auwal Ali Umar, kamar yadda kuka gani na muku bayani ne a wannan. Wannan shine, ka ɗauka wannan shine support ɗinka, ok, resistance ɗinka, R line ɗinka. Wannan shine support, wannan kuma middle, neutral kenan. To abin da kawai za ka yi a nan in kana so ka ci riba, lokacin da ya kamata mutum ya sai coin shine za ka dinga kula da wannan line ne na ƙasa. Wannan layin na ƙasa shi za ka yi la'akari da shi. Lokacin da price ya taɓa wannan layin, to ka siya, sai ka siya. Idan ya zo ya taɓa wannan na tsakiyar, sai ka siyar, ka bar shi sai ya dawo, zai karye kenan. In ya karye, sai ka ƙara siya. In ya zo ya taɓa layin nan, sai ka siyar, sai ka ƙara bari ya ƙara dawowa, sai ka siya a nan, sai ka siyar. Amma in dai kasuwa ƙasa take yi, is too dangerous. Misali, kamar kana trading ne against trend line. To wannan a taƙaice kenan. Abu na biyu kuma da za mu ƙara lura shine za mu yi la'akari da wannan layin na tsakiya. Shi ma is very important. Shine 21 moving average mu kenan. Wannan lokacin da price wani lokacin ya tsallako nan, to ka yi haƙuri ka riƙe position ɗinka domin zai iya taɓa nan, ya zo ya taɓa nan. An gane ai. To shine zai ta ci gaba yana taɓa nan, ka siya a nan gurin. In ya taɓo nan, ka siyar. In ya tsallaka fa, in ya ƙara zuwa nan, ka siya. In ya taɓa nan, ka siyar. Ya ƙara zuwa nan, ka siya. Ya taɓa nan, ka siyar. Kar ka bari har sai ya fasa nan gurin. In ya fasa ya koma, sai ka siyar da shi, zai ji gaba da yin ƙasa. Wannan a taƙaice kenan. Ina fatan kuma kowa insha Allahu ya fahimci ina na dosa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.